A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko, mai girma Adamu Abdullahi A. Zango, ma'ana Adam A. Zango, amini kake a gurina, ɗan uwa kake a gurina. Ina mai shawartar ka, daga yau kar ka sake ɗaukar izu 60 ka riƙe don kai rantsuwa da shi, don waɗanda suke zargin ka daga wasu abu ka bayyana wa al'umma lallai so kake sai ka gamsar da mutane. Idan mutum ya zama nagari, ba shi zai yi tallar shi nagari ba ne, Allah ne ke tallata kai nagari. Idan ka zama na banza, ba kai za ka tallata kai na banza ba ne, Allah ne zai tabbatar wa da al'umma kai ba mutumin kirki ba ne ba. Shin wanda suke sukar ka, Adam A. Zango, an gaya masu masu sarki ne? An gaya ma mutanen arziki ne? Wala Allah darajar ka ma ta fi tasa a gurin Ubangiji. Wala Allah saban da kake shine mafi kankantar sabo, nasa shine mafi girma. Har da wani zai soke ka, ka zo ka ce za ka yi ƙoƙarin kare kanka. Adam A. Zango, sai ka yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Rigar siyasa ka ɗauka ka sa a jikinka. Ita rigar siyasa, ka yarda jariri ma zai iya zuwa ya kama ta ta baya ya keta ba wani abu ne ba. Kuma ka daina zama daga yau haka. Yau idan mutum ya soke ka, kai ma sai ka yi haƙuri ka ɗauko littafin ka da bincike, za ka iya gano wani Allah abin da za ka iya zuwa kai ma ka tofa albarkacin bakin ka akai. Babu wani mutum da zai iya zuwa ya soke ka ko ya soki sana'arka, kuma sannan ka ce wai za ka zo ka kare kanka mai masa da martani. Wannan ba daidai ba ne. Kar ka sake mero da kowa martani. A irin yadda ya soke ka, kai ma da kara masa naka, sai ka ji me zai faɗa. Kuma akwai wani kuskure da shi wanda ya soke ka ne, cewar a masana'antar da muke ko kake, yawan zunubin mu ya fi alkhairin mu yawa. To bari in gaya ma, ƙarya kake yi. Kai ma a masana'antar da kake, zunubin ka ya fi alkhairin ka yawa. Dan ni zunubi na bai fi alkhairi na yawa ba. Na yi imani da wanda ya halicce ni. Idan wannan sana'ar ita ce sabon da nake, to shine sabon da nake tsakanina da wanda ya halicce ni. Ba ta yadda za a yi ka zo ka soki sana'ata ka ce ba zan soki taka ba. Idan in na karantar da mutane yau abin da nake a fim, ni sako nake turawa. Kai ka tara mutane ka gaya musu abin da ba gaskiya ba, ƙarya kai ma kake gaya musu. Idan kwangila aka ɗauka ka ci mutuncin mu ko ka ci mutuncin Adam A. Zango, ka yi kaɗan. In ka taɓa shi sau ɗaya, sai mun taɓa ka sau 1000. Kai baka da abin faɗa a kanmu, mu muke da abin faɗa a kanka. Fa bi hitar nan zika fa almajirai ne, mun san me muke yi, muna da tunani, muna da iyalai, muna da al'adunmu. Kamar yadda kake takamar musulmi ne kai, mu ma musulmai ne. Yadda kake almajiri, mu ma almajirai ne. Babu wani kure mure. Kai baka isa ka gaya mana komai ba, kamar yadda mu ma ba mu isa mu gaya maka ba. Ta wani ɓangaren ma, a professional ɓangaren aikin mu za mu gaya ma. Kai ko a ɓangaren ka babu professional. In dai za ka yi magana da Alkur'ani da hadisi, muna da shi, mun san sa, za mu gaya ma abin da kake nufi. Kar ka sake zuwa ka soke mu. In ka soke mu so ɗaya, wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun soke ka so 100. Waye kai? Ina baka shawara, kai kuma Adam A. Zango na da kanka, kar ka sake ɗaukar Qur'ani izu 60 ka ce kana so ka kuɓuta daga zargin da ake maka. Ba za ka kuɓuta daga zargi ba. Rigar siyasa ka ɗauka ka sa a jikinka, ka shirya kare kanka a cikin al'umma. Na gode.